Akwai other sources of power. Akwai abin da ake cewa solar harvesting. Za mu yi amfani da solar, ga ta nan arha. Ta rana ce Allah ya bamu ita nan. In fact, abin da muke so at the end of 4 years in muka yi shine za mu yi disconnecting Katsina daga national grid. Abin da nake nufi, ba za mu ƙara amfani da NEPA ba. Za mu ce NEPA su tattara kayan su. Katsina State ta gama da NEPA. Auzu billahi samil alim mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Salisu Lawal Uli. Ni haifaffen cikin garin Katsina ne, a unguwar da ake ce Madarma. An haife ni a shekarar 1966, 1 ga watan Agusta, ranar da aka rantsar da tsohon shugaban ƙasa Yakubu Gowon a matsayin shugaban ƙasa. A ranar aka haife ni, ranar Litinin. To, shi labarin karatu na mai tsawo ne. Farko ma dai ban yi primary school ba a jihar Katsina ko kuma a jihar Kaduna ta wancan lokacin. Na yi primary school ne a jihar Borno, amma a Yobe ta yanzu, wato Potiskum kenan. Abin da ya faru, mahaifina ya tafi kasuwancin shi daga Katsina ya koma Potiskum, ya zanna can kusan tsawon shekara 8. Cikin wannan period din, ko kuma cikin wannan lokacin ne primary school a makarantar da ake ce Tudun Wada Primary School Potiskum, wadda kuma ita ce Army Children's School Potiskum, ita ce kuma St. Peter's Primary School Potiskum. A nan ne karatu ne aji 1 zuwa 6. Karatun secondary school kuma na yi shi, na fara karatu a Federal Government College Azare, wato makarantar gwamnatin tarayya da ke Azare, Bauchi State. Na yi aji 1 zuwa 4. A lokacin mu aji 5 ake yi. Na zo ina aji 4 a third term, na dawo nan Government Day Secondary School Ƙofa 'Yan Ɗaka, na gama aji 4 third term ne, form 5 na gama. So makarantu na secondary school guda biyu ne: Federal Government College Azare, inda na fi yin mafi yawancin karatun, da kuma Government Day Secondary School Ƙofa 'Yan Ɗaka nan Katsina. Sai na tafi CAS Zaria, wato College of Advanced Studies Zaria, inda na yi karatu na shekara 2, na samu shaidar shiga jami'a wadda ake ce ma Joint Matriculation Board Examination Certificate, wadda na shiga a ABU Zaria a lokacin. A shekara ta 1987 na fara karatu a Ahmadu Bello University Zaria, wato jami'ar Ahmadu Bello University da ke Zaria. Na karanta chemistry. Na yi karatun chemistry daga 1987 zuwa 1990 ne graduate. Na tafi ne service a Benue State, amma ɓangaren da ne service yanzu Kogi State ne. Na yi service a wani ƙauye da ake ce ma Imane a Olamaboro Local Government LA. Bayan na gama, na zo na fara aiki da makarantar ilimi, wato College of Education, wadda a lokacin ana ce mata Katsina State College of Education Technical, wadda ke Dutsen Ma. Na fara aiki a matsayin mataki na farko na malamin makaranta wanda ke koyarwa a fannin kimiyya, kuma kimiyya din ta chemistry. Na yi master's degree a shekara ta 2000 a fannin da ake ce ma analytical chemistry. Yanzu haka ina undergoing program dina na PhD. Any moment from now, in Allah ya da za a gama, kuma the same Ahmadu Bello University Zaria. Digiri na farko ABU, na biyu ABU, na uku yanzu ana yin shi a ABU insha Allah.
To, shekara ka aje aiki?
Na aje aiki shekara ta 2014.
Bisa wani dalili?
Dalilin da ya sanya na aje aiki a wannan shekarar, bayan na sanya shekara kusan 23 da aiki kenan, maimakon 35 ko kuma 40 ma, ko kuma shekarun haihuwa 65 yanzu ga ma'aikatan da suke aiki a makarantun gaba da secondary. To ni cikin shekara 23 da ne nan ne aiki na kwata-kwata na aji na gama, saboda na shiga siyasa. Na yi takara ta chairman na ƙaramar hukumar Katsina a wannan lokacin, wanda Allah bai nufa ba na samu ticket ɗin. Wanda ya samu ticket ɗin kuma aka neme ni da in zo in mara mashi baya, in mashi mataimaki. Ne mashi mataimaki daga 2014 ɗin zuwa 2015. Kuma Allah cikin hukuncin shi ya hukunta cewa cikin watan Julai na 2015, bayan Masari ya zama gwamnan Katsina, ya rushe wannan tsari na ƙananan hukumomi.
Bayan Bayan mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, kuma mukami ka riƙe na siyasa?
To, bayan nan shekara ta 2016 aka zaɓe ni a matsayin state organizing secretary, wato sakataren tsare-tsare na jam'iyyar PDP na jihar Katsina, wanda ne shekara 4 ina bisa wannan mukamin, daga shekara ta 2016 zuwa ta 2020. Daga nan kuma aka zaɓe ni a mataimakin shugaban jam'iyyar PDP, wato deputy chairman. Shi ma na yi deputy chairman ɗin nan kusan shekara 3 ko 2 haka dai, daga shekara ta 2020 ɗin zuwa shekara ta 2022, inda aka yi ta samun dambarwa mara daɗin mafaɗi, amma dai Allah cikin ikon shi ya sanya har ma acting chairman na yi, wato abin da ake ce kaman shine muƙaddashi ake cewa da Hausa. To, har acting chairman na yi na jam'iyyar PDP na jihar Katsina.
Banda mukami na jam'iyya, akwai mukami da ka riƙe a cikin gwamnati wanda ba na koyarwa ba?
To, shi ma mukami ne na koyarwa, zaka ce mai na koyarwa ba na koyarwa ba. Tunda a lokacin da na riƙe wannan mukamin na sakataren ilimi na hukumar ilimi ta ƙaramar hukumar Katsina, na riƙe shi daga shekara ta 2004 zuwa shekara ta 2012. Na taho secondment ne daga Isa Kaita, can makarantar da nake aiki. An bani secondment na shekara 4 ta farko, bayan na gama aka sake renewing mani, kuma na ci gaba zuwa shekara ta 2012 na gama. To, na yi sakataren ilimi na ƙaramar hukumar na Katsina. To, abin da ya sanya kaji na ce ma za a ce mukami ne na koyarwa ba na koyarwa ba, saboda a matsayina na ES ina kula da malaman makaranta ne, na kula da su tsawon shekara 12, kuma an yi aiki tukuru. Kuma a lokacin ma still bayan ina ES din ina shiga aiki, ina shiga aji. Zan koma Isa Kaita in koyar in dama ta ba da ma, in na tafi makarantunmu na primary schools na tadda malamai ba su aji, ko wani bai zo aji ba, ko wani bai zo aiki ba, zan shiga in koya.
To, a ɓangaren siyasa, shigo lokacin fara harkar siyasa?
To.
Daga gida ne koko daga makaranta koko bayan da ka aje aiki ne ka shiga siyasa?
To, ita siyasa, zan ari bakin tsohon shugaban ƙasar Najeriya, marigayi Malam Umaru Musa Yar'adua. Bayan an zaɓe shi ya zama zaɓaɓɓen gwamna a shekara ta 1999. Ba zan manta ba, muna gidan shi, 'yan jarida suka zo za su yi mai interview. Ba a rantsar da shi ba lokacin. Kuma interview ɗin da Turanci ne. A lokacin zan iya tuna akwai wakilin Weekly Trust, lokacin za su yi mai interview da sauran 'yan jaridu. Suka tambaye shi irin wannan tambayar da kai mani. Ya ansa musu da Turanci, ya ce musu his family has a history of political participation. So ina ari irin magana da yi, ni ma zan ma irin ta. Gidanmu an taso da tarihi na siyasa.
A dambarwar siyasa da aka shiga ta wannan zaɓen na shekara 2027 wanda za a yi zuwa baɗi, me ya kai ka shiga ADC?
To, shi abin da ya sanya muka shiga ADC, wato in ka kalli tarihin siyasar mu, kuma kamar yadda na ce maka, ni gidanmu na taso na tada ana siyasa. Kuma siyasar da na taso na tada na gani ana yi, abin da ake ce ma left wing politics, shine na taso na tada ana yi a gidanmu. Wato kullum tsari na talakawa, na al'umma, irin wannan siyasar na taso na tada ana yi a gidanmu. Mahaifina ya yi NEPU, ya yi PRP. Sada ya zo na PRP, an muna raye, muna yara, amma mun taso mun shiga ciki har an dama da mu kusan ƙarshen abun PRP ɗin. To kaga left wing politics ce. Kuma an taso daga wannan tsari na PRP muka taho har aka shiga SDP. In ka lura da NRC da SDP, lokacin nan Babangida ya ce wannan a little to the right, wannan a little to the left. To SDP din ita ce a little to the left. So kaga still the left wing din. Muka taho har zuwa wannan karni aka zo aka shiga PDP. Idan ka kalli PDP da ANPP, kusan irin wannan ce aka maimaita. Saboda lokacin jigajigan APP lokacin su marigayi Umaru Shinkafi ne, waɗanda su conservatives ne, all order ne. Ka gane, in ka ɗauki ita PDP, za ga su Malam Umaru ne, Dama su left wing politics ce, ita ce ake yi ta aƙida ta ci gaban talakawa, to haka muka taho. To mun taho da PDP, kaga ita PDP muka taho da ita. To ƙarshen, in ka tuna na ce maka ina acting chairman, an samu dambarwa a PDP. To wannan dambarwar ba a jihar Katsina kaɗai ba, har a ƙasa baki ɗaya. Wannan dambarwar ita ta tahiya, ta tahiya, ta ruruwa har ta canye PDP, wanda muka ga babu yanda za mu illa mu hita daga cikinta, mu hito mu shiga wata haɗaka wadda ake kira coalition, wadda ita ce muka shiga, wadda ita ce metamorphosing. Da ana maganar za a yi ADA, wato wadda jam'iyyar nan ta ADA, wadda ba a yi ma All Democratic Alliance, wadda ba a yi ma register ba, ko kuma a ce an mata registration halfway. Aka zo ana maganar SDP, SDP ita ma aka kasa shiga ciki saboda wasu 'yan matsalu. Ƙarshe dai aka yanke shawara a ranar 2 ga watan Julai na shekara ta 2025, aka yanke hukunci, aka ce to a shiga ADC. So a wannan ranar muka yanke hukunci muka shiga ADC, saboda in ka kula duk abokan tahiyanmu waɗanda muka saba tahiya da su, mafi yawancinsu suna cikin wannan haɗakai. To shi ya sanya ka ga mun samu kanmu cikin ADC. Amma kuma unfortunately akwai a lot of mutanen da ake kira right wingers ɗin suna cikin ADC ɗin. In fact, ita suke ma bata matsala.
To yanzu ka yi takarar gwamnan jihar Katsina. Menene ya ƙarfafa maka gwiwa ko kuma ya sanya kai wannan takarar?
To abin da ya faru shine, shi jam'iyyar nan mun taho tsakaninmu da Allah muna yin ta, kuma ba don komi ba don a samu sauyi. A samu sauyi saboda ita taku irin na jam'iyyar APC kullum mu muna kallon shi a matsayin, maimakon mu kalle shi a matsayin yanda su suke kallon shi, suna kiran shi All Progressives. To ba progressives din ba ne. Wancan abin ne na NPC, na NPN, na NRC shine cikin jam'iyyar APC. Progressives ɗin nan aro ne suka yi baibai suka juya shi. Sun ari retrogressive ne sai suka juya shi suka maida shi progressive. Amma actual abin retrogress ne. Ina fata ka gane. So kaga mu muna kallon kanmu a matsayin masu aƙida ta ci gaban talaka, ta kawo sauyi a ƙasa, ta yi ma al'umma aikin da ya kamata, duk abin da ya kamata a ce yanayi na jin daɗi na rayuwa wanda talaka ya kamata ya samu, ya kamata a ce ya samu. To wannan ita ce aƙidar mu.
Wani ƙudiri kake da shi ga jihar Katsina idan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dama ka wannan kujera?
To alhamdulillahi, ina da ƙudurori guda bakwai waɗanda su ma na are su ne daga shi wanda kullum muke gani a matsayin madibinmu, marigayi Malam Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji kanshi da rahama. Ka san lokacin da aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa, ya zo da seven point agenda. To ni ma Allah cikin hukuncin shi ya sanya na tsanna na yi tunani, na ce to ita ma Katsina tana buƙatar seven point agenda. Amma ba replica ba tashi, saboda kowane yanayi kaka kalle shi ne ka ga menene yake buƙata. Peculiarities na Katsina a yanzu ba su daidai da peculiarities na Najeriya a lokacin da Malam Umaru ya zama shugaban ƙasa. So abin da muke tunani shine mu tabbatar da tsaro shine number one, because in ba ka da tsaro a ƙasa babu abin da kake iya yi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya kwatanta cewa tsaro shine ginshiƙin zaman lafiya na al'umma da kuma abinci. In ba abinci ba tsaro. Waɗannan guda biyun, to al'umma ba za ta zanna lafiya ba. Shi ya sanya muka fara maganar tsaro. Allah a cikin suratul Li'ilafi Quraish yana cewa, bismillahir rahmanir rahim, li'ilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i was-sayf falyabudu rabb hadal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Min ju'in abinci, khawf tsaro. So za mu tabbatar da mun sama mutane tsaro, kuma muna da hanyoyin da za mu bi. Hanyoyin da za a bi, za a yi amfani da fasaha, kimiyya da fasaha ta zamani.
Of course za a yi amfani da mutane, amma kuma za a yi amfani da kimiyya da fasaha ta zamani, ta amfani da robots da drones. Aikin ma larger percentage, kusan 70%, in dai a tunaninmu yadda yake ya tafi daidai, to 70% drones ne ma za su yi aikin. Kaga drone in tafi baka iya bashi a cin hanci. In drone ya tafi zai aiki, in ka bashi command zai tafi ne ya aiki. Aikin da ka sanya shi ya yi shi zai yi. In robot ne ya tafi zai aiki, aikin da kai commanding din shi ya yi shi zai yi. Wannan kenan. Sai abu na biyu, kamar yadda na ce maka, tsaro da abinci. Na biyu shine agriculture. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewa ita fannin aikin noma da kiwo ya haɓaka. Shi ma za mu sanya modern techniques. Abinda nake nufi da modern techniques, dabaru na noma da kiwo na zamani, wanda a ko'ina kake, rani da damana, za a yi iya yin a noma kamar shekara kamar sau uku a shekara. Za a yi noma kamar shekara uku, kamar sau uku a cikin shekara, a cikin shekara ɗaya. Na san mutane za su yi ta mamaki, akwai ƙasashen da ke wannan, a cikin shekara sau uku suke noma. Wani zai ce, to ai nan ruwa sau ɗaya ake yi. Ai akwai noman rani kuma. Shi ma banda noman ranin, akwai other dabaru na shi kan shi a samar da ruwa don yin aikin noman ranin. So ana iya kasa shekara 3, kaga an ko all season, duk abin da kake so ka samu za ka same shi all season. Yanzu tumatiri wannan, idan ka ɗauki tumatiri, da an ce maka season ɗin damuna ya zo aka fara ruwa, to ɗanyen tumatiri ya ɗauki. Kai da tumatiri yanzu ɗanye kuma na damuna, kila sai wajen Oktoba za ka fara samun shi. Shi ma zai ɗan kai kamar wajen farkon Nuwamba ya ɗauke. To daga nan kai da samun shi fully sai ƙarshen Disamba. Sannan za ka ta shan ɗanyen tumatiri, ɗanyen tattasai, ɗanyen wane ne da sauransu. To amma da lokacin ya zo, shi kenan, sai dai ka koma busasshe. To techniques ne, dabarun ne, akwai su a duniya, suna amfani da su. Mu ɗauko su, mu kawo su, mu yi amfani da su, mu tsaya mu koyar da manomanmu su yi amfani da su, a same su. To wannan za mu haɓaka aikin noma da kiwo. Shi kanshi kiwon, akwai dabaru na kiwo sosai waɗanda duk duniya in ka shiga ƙasashe da yawa za ka ga yadda ake yin su. Kuma za mu aro, za mu yi in Allah yarda. Abu na uku, akwai ilimi. Ilimi dama shi ne foundation. Shi wannan babban abin da ilimin a Katsina yake nema. Muna da malamai, na sani saboda ni na yi ES. Muna da azuzuwa, of course, amma dai muna neman ƙari. Muna da kujerun zama a wasu makarantun, a wasu makarantun babu. So dole mu provide kujeru a makarantu. Amma abin da ya fi a education shine ya za a yi supervising malamanmu, a tabbatar da suna shiga suna aikin yadda ya kamata. Saboda muna da qualified teachers. Za a ga makaranta da graduates da masu NCE, makarantar ba ma mai grade because ma mun yi facing wannan out tuntuni. To amma me ke faruwa? Sai ka tadda yara zube, malamai suna zaune ba aiki. Me ke jaza wannan? Approach din ne. Akwai modern approach to teaching wanda ake ce ma teacher responsibility per class. Idan malami uku suka shiga cikin aji ɗaya, ba su fita daga ajin har sai an tafi break. Kuma the same malamai, in aka dawo break, za su dawo cikin ajin, wannan ya ansa ya ba wannan, wannan ya ansa da ya ba wannan, sai an je short break har a tashi. Kuma in suka fara daga aji ɗaya, ba za su gama ba. In yaran suka tai aji biyu, za su bi su. Suna aji uku, za su bi su. Suna aji huɗu, za su bi su. Suna aji biyar, za su bi su. Suna aji shidda, za su bi su. To in aka tabbatar da ana wannan, kuma promotion na malaman ya zama an yi tying ɗin shi down da progress na yaran. Performance na yaran shi zai determining promotion na malami. Idan aka yi wannan, ka tsaya ka gani in ba a yi aikin ba. So wannan shi zai haɓaka ilimin primary school. Kuma ilimin primary school vicious cycle ne. In yaranmu na primary school ba su da ƙwari, na secondary school ba za su yi ƙwari ba.
Masu NCE ko diploma ko university ba za su yi kwari ba, kuma su ne za su yi graduating su dawo system ɗin. So the cycle continues. To amma in kai breaking cycle ɗin daga primary school, ka tadda an samu ilimi mai kwari daga primary school, to ina tabbatar maka da cewa system ɗin zai gyaru, za ka ga yadda za a yi. So ilimi kenan. Health sector, idan ka ɗauki health sector, a'a, na haɗa su ne biyu, da health da wannan, because duk kusan irin ciwon su iri ɗaya ne. Muna da health personnel. Health personnel ɗin muna da su kuma ana ɗauka, amma matsalar inda take, su ma suna da negligence wajen aikin. Za ka ga sun san aikin, amma su tsaya su yi aikin yadda ya kamata, za ka ga ba a yi. So there must be adequate supervision. Dole a tabbatar da an yi wannan. Kuma of course, shi abin da muke magana wanda ya fi a ala shine a tabbatar da condition na ma'aikaci an yi improving ɗin shi, yanda idan ka yi improving condition na ma'aikaci, ba shi da wata hujja da zai ce ba zai maka aikin da ya kamata ba. To sai abu na huɗu shine matasa da mata, wanda yanzu in ka lura kusan population ɗinmu a ko'ina ma cikin ƙasar nan, za ka da mata da matasa sun fi kowa yawa. So shi ma dole a zo da wani abu wanda za a yi addressing ɗin matakin da suke ciki na taimakonsu na su zama self-reliant. To akwai dabaru da dama su ma wanda na san gwamnatocin baya sun yi iya kan bakin ƙoƙarinsu, kuma an zo ana cikin yi. Mu kuma in muka zo za mu yi building kan wannan, za mu kai abun zuwa advanced stage na cewa kowa zai amfana, ba sai 'yan jam'iyya kaza ba. Tunaninmu shine idan Allah ya sanya aka anshi gwamnati, to za mu yi aiki na cewa duk mutum inda yake lungu da saƙo, irrespective of ko shi ɗan wane ne, kowace jam'iyya yake, ko ina yake, za mu nemo shi. Because ita gwamnati abin da ya kamata a ce tana yi shine ba wai sai ɗan jam'iyya ta ba, ba sai ɗan jam'iyya ta ba. Because da kai rantsuwa cewa za ka yi ma jihar ka aiki, to ka hita daga tsarin na 'yan jam'iyyar ka ne kaɗai, ya koma na mutane. To bisa wannan tsarin za mu koma in Allah yadda. Akwai kuma shi na biyar shine mun ce gwamnati a faifai, gwamnati a faifai, ba irin gwamnatin Masari ba. Sun ce za su yi a faifai amma suka yi ta lulluɓe. To in muka zo a faifan za a yi ta. Nawa aka samu kaza ne, nawa za a kashe kaza ne, nawa za a biya albashi kaza ne, kowa sai ya sani. Kuma sannan da technology ma, da ka shiga internet, ka shiga duk inda kake son ka shiga, duk za mu ba da opener. Duk abin da mutum yake so ya gani, ya shiga ya gani. Sannan kuma duk abin da za a yi na kwangiloli da sauransu, shi ma za mu riƙa bi muna ba da adequate supervision. Saboda daga can ƙarshe zan gaya maka wani abu wanda ke cikin ƙudurinmu, wanda in magana kwangila ce dole sai an yi haka nan. So sai na shida akwai industrialization. Wato duk gwamnatin da ba ta iya dogaro da kanta, to ba za a kira ta gwamnati ba. Kuma abin da ke sa gwamnati dogara da kanta shine industries, industrialization. To su kuma industries, abin da ke kashe su ko kuma abin da ke hana a yi su shine source of power, wutar lantarki. To mu za mu iya bakin ƙoƙarinmu. Wannan abun wanda Malam Umar ya fara, kusan bayan ya rasu Jonathan ya zo, kullum sai ka ji an ce 90% completion, 95% completion, amma har yanzu ba a gama ba. To za mu tsaya tsayin daka mu ga whatever it takes sai an gama in Allah yadda. Sannan ba shi kaɗai ba, akwai other sources of power. Akwai abin da ake ce ma solar harvesting. Za mu yi amfani da solar, ga ta nan arha, wutar rana ce Allah ya ba mu ita nan. In fact, abin da muke so at the end of 4 years in muka yi shine za mu yi disconnecting Katsina daga national grid. Abin da nake nufi, ba za mu ƙara amfani da NEPA ba. Za mu ce NEPA su tattara kayansu. Katsina State ta gama da NEPA. So sai na bakwai akwai magana cin hanci da rashawa. To gwamnatinmu ba za ta ɗauki wannan ba. Shine muka ce zero tolerance for corruption. Akwai abubuwa Na ma'aikatu waɗanda aka yi saboda yaƙi da cin hanci da rashawa, za mu yi amfani da su, kuma ba ta fuskar siyasa ba, ta fuska ta Allah da Annabi. Duk wanda ya yi a mashi, kowane ne shi, ɗan jam'iyyar ka ne, ɗan ina ne, kuma wane ne, in ya yi za a zo a anshi abin da ya sata, a maida ma gwamnati kuɗinta, hukuncin da ya kama a yi mashi a yi, kuma an anshi kuɗin a yi amfani da su ta hanyar da ya kamata. So daga ƙarshe akwai our pledge. Pledge ɗin kila kai za ka fassara shi, zan karanta shi da Turanci. Leadership that listens, serves without discrimination and delivers measurable results. Katsina deserves peace, dignity and prosperity, and that is what we'll work for every day. Merit and quality service will be our watchwords. Shi yasa ya kaji na maka magana kwangila. Quality service, duk abin da za a yi, ba Ingila ba, kai yanzu ma ba China ba, ba Iran ba, ba North Korea ba. Idan aka ce za a yi gini, in aka yi shi a Katsina, ka je ka kwankwaso na can, ka zo ka kwankwasa na nan. Idan aka ce za a yi hanya, in aka ce ga yawan inches ɗin da za a yi ta, sai mun ƙara, saboda kamata ya in kai hanya a jihar Katsina, in kana son ta lasting shekara 5 ko 6, idan muka yi ta ta lasting shekara 20 kafin a samu pothole. Wannan shine aƙidar da ke cikin ranmu, in Allah ya sanya mun kai ga gaci.
Ga shi ka yanko fom ɗin zama takarar gwamna, ko kuma wasu ɓangaren da suka shafi ita jam'iyyar taku kuma can suna ta burin da ɗan takara daga cikinsu. Ya abin yake ne?
To ai in ka lura, ka dibi pedigree ɗinsu mana, yawancinsu waɗanda ke can wurin. Kayan takarar su biyar ne can. Menene pedigree ɗinsu? Ko aka kalli tarihin siyasar shi. Akwai wanda kawai ya taso ne hauma hauma, guguwar Buhari ta kawo shi ya tafi House of Reps. Ta maida shi ya tafi House of Reps again. Shikenan aka samu sanata ya rasu, ya zo ya tafi sanata. Shikenan qualification ɗin. Idan ka ce zan na ya gaya maka menene governance, menene leadership, ba zai iya gaya maka ba. Guguwa ce ai. A lokacin kowane ne aka tsaida zai ci zaɓen, tunda guguwa ce ta taho. Ko mutane da yawa ta haka suka samu suka shiga cikin gwamnatin har suka kai wani level da yanzu suna ganin cewa su sun kai wasu waɗanda dole sai an dama da su, ba kunya ba tsoro. Kuma in suka zanna, in aka ce ga yanda ya kamata a yi abu, su ce ba su yarda ba. In ka matsa su zage ka, saboda su suna ganin sun kai. Akwai waɗanda kuma dama su ba su iya cin zaɓe a cikinsu. Ko ka tsaida shi takara ma ba zai ci zaɓe ba. Runhuwar zaɓen garinsu ma bai ci, runhuwar zaɓen runhuwar shi ta zaɓe bai iya ci. To mu kuma a duba abin ga track record ɗinmu na cin zaɓe. Ko sadda APC na ka muna cin zaɓe, sadda ana cikin guguwai. Ko last election in ka duba, jaridu da yawa sun yi carrying na 2023 election, aka ce Shema, Majigiri, Uli win their polling units and wards for Atiku. Kai browsing ka gani. To su ire-iren waɗancan, wani ya kawo wannan,